أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana waɗanda suke fama da matsala ta fitar farin ruwa ta gabansu, kamar waɗanda yake fita kafin fara fitsari, ruwa mai kauri yana fita fari, ko kuma mara kauri, ko kuma kana ganin farin ruwan yana fita a lokacin da ka gama fitsari, ma'ana a ƙarshen fitsarinka, ko kuma kana ganin farin ruwa yana fita ne a lokacin da ka yi yunƙurin bayan gida, sannan za a ga farin ruwa mai kauri ya fita. To insha Allah, in dai matsala ce ta fitar farin ruwa, duk yanda kai sha magani matsalar bata rabu da kai ba, ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida, insha Allah ƙarshen matsalar ka ya zo. Sannan idan wannan shine farkon lokacin ka ziyartar wannan channel namu mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da za a nema domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne ga su kamar haka. Abu na farko, za a samo zuma tatacciya mai kyau cikin ƙaramin kofi guda uku, irin kofin buzaye ƙarami, za a samo cikinsa guda uku na zuma mai kyau. Sannan za a samo man shanu shi ma cikin ƙaramin kofi na buzaye guda ɗaya. Sannan za a samo man habbatu sauda, babban cokali na cin abinci guda huɗu. Za a haɗe su waje ɗaya, sannan a ɗora a kan wuta a juya, idan ya yi zafi a sauke, sannan a zuba a mazubi mai kyau. Yanda za a riƙa amfani da shi, za a riƙa ɗiban cikin babban cokali guda biyu a sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma, a sha da daddare, ma'ana cokali biyu sau huɗu a rana. To insha Allahu idan kana yin wannan cikin ƙanƙanin lokaci, wannan farin ruwan zai ɗauke kwata-kwata, zai daina fita in Allah ya yarda. Ko da mai fita wajen fitsari farkonsa ko ƙarshensa ko yunƙurin toilet, ko wanda idan ya zo fita za ka ji zafi, mararka za ta yi maka ciwo tana ƙullewa, insha Allahu ka yi ƙoƙari ka yi wannan fa'ida, za ka rabu da wannan matsala baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa waɗanda suke bibiyar shirye-shiryenmu suke mana addu'a a koda yaushe, muna gani kuma muna godiya, Allah ya bar zumunci. Sannan kar a manta a yi subscribe ga waɗanda ba su yi ba, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shirin. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura wa 'yan uwa da abokan arziki na sauran group domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.